‘Yan uwa, bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma salati akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lalle ya ku bayin Allah, ina mai muku wasiya da kaina gaba ɗaya mu ji tsoron Allah mai girma. Shi tsoron Allah shine nisantar ababen da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta, sa'an nan kuma da aikata abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni. Idan mutum ya kiyaye ababen da Allah ya haramta masa, ya tsaya da aikata abubuwan da Allah ya wajabta masa, to wannan shi ake kiran mai tsoron Allah. Allah sa mu cikin bayinsa masu tsoronsa. Ya ku bayin Allah, lalle mu nisanci dukkan ababen da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta mana gaba ɗayansu, sa'an nan kuma musamman mu nisanci abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta mana na shan abubuwa masu bugarwa, masu sanya maye. Don Allah Maɗaukakin Sarki bai haramta mana waɗannan ababe ba sai don tsananin hatsarinsu a cikin al'umma. Abubuwa waɗanda suke sanya maye suna cutar da gangan jikin ɗan adam, hakan nan kuma sukan cutar da hankalin ɗan adam. Sa'an nan kuma suna gadar da ƙiyayya da ƙyashi da hasada da gaba a tsakanin mutane. Za ka ga mashaya suna gaba da junansu, hatta iyaye da ‘ya'yansu za ka ga ba sa shiri, suna yawan faɗa. Ba komai yake kawo wannan ba sai wato gushewar hankali da rashin sanin abin da ya kamata ya aikata. Sai ka ga ɗa yana gaba da mahaifinsa, ɗa yana faɗa da iyayensa, ɗa yana neman ya cutar da iyayensa. Haka nan kuma buguwa yakan kawo ƙiyayya tsakanin shugabanni da waɗanda ake shugabanta. Haka nan buguwa yakan kawo gaba tsakanin manya da ƙanana. Haka nan buguwa yakan kawo gaba tsakanin ma'aurata. Matuƙar mutane suna ta'amuli da abubuwa masu bugarwa, to ba yadda za a yi su samu ƙauna da son juna a tsakaninsu, su samu zaman lafiya a tsakaninsu. A'a, shaiɗan zai sanya faɗace-faɗace a tsakankaninsu a kullum, gaba da ƙiyayya da hasada. Allah ya tsare mu. Duk mutumin da wato yake ta'amuli da abubuwa masu bugarwa, to ya ɗabi'antu da ɗabi'u waɗanda suke ɗabi'u ne na Iblis, ya siffantu da siffofi na shaiɗan. Shi shan abin da ke bugarwa yana daga cikin ayyuka na shaiɗan da waswasi da kuma irin tunani da kwaɗayin da shaiɗan ke sanya wa mutane a cikin zukatansu. Ba komai yasa Iblis yake haka ba sai don ya hana mutane ambaton Allah, ya hana mutane gudanar da aikin ibada. Wa'annan bayanan Allah Maɗaukakin Sarki ya jero mana su a cikin Alƙur'ani, yake ce ya ku waɗanda kuka yi imani, kusan cewa ita giya da shasha da gumaka da kibbau duk wa'annan abubuwa ne waɗanda suke najasa. Wato idan aka ce kibbau, ana nufin abubuwan da bokaye suke amfani da su, suke bambanta tsakanin samun sa'a da kuma rashin samun sa'a, bayyana abin da yake na haƙiƙa da abin da yake ba na haƙiƙa ba. Suna amfani da kibiyoyi. To wa'annan gaba ɗaya Allah Maɗaukakin Sarki ce najasa ne, suna daga cikin ayyuka na shaiɗan. Don haka ku nisance su, lallai idan ku nisanci wa'annan ababe za ku samu rabota a wurin Allah ranar gobe kiyama. Allah ya ce sane dai kawai, shi Iblis yana buƙatar ya sanya gaba da ƙiyayya a tsakaninku ta hanyar ya ƙawata muku shan giya, sa'an nan kuma ya hana ku ambaton Allah, ya hana ku tsayar da sallah. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ce, a yanzu an gaya muku illolin da ke cikin abubuwa waɗanda suke sanya maye kamar giya da sauransu. Yanzu za ku hannu Ku daina bin ayyukan Iblis, ku daina bin waswasi na Iblis, sai ku rabauta a duniya da lahira, ko kuma aiki ya rage a gare ku, ku biye wa Iblis ku halaka a duniya da lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku nisanci giya, ita giya ita ce uwar ayyukan sabon Allah gaba ɗaya, saboda idan mutum ya sha ya bugu, yana iya kisan kai, yana iya sata, yana iya zina, yana iya liwaɗi. Ba dukkan ɓarawo ba za ka tadda shi mashayi, haka nan ba dukkan ɓarawo ba yake mazinaci, ba dukkan mazinaci ba yake mai shan giya. Amma duk mutumin da kaga yana shan giya, yana shan abubuwa masu bugarwa, to ko ka rantse akan cewa yana aikata wa'annan ayyuka gaba ɗaya, ba za ka yi kafara ba. Saboda shi karan kansa bai isa ya zana maka ga irin ababen da yake aikatawa a lokacin da yake cikin maye ba, bai san iya abin da yake aikatawa ba. Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ita giya ita ce uwar ayyukan sabon Allah gaba ɗaya. Abdullahi ibn Amr ibn al-As ya rawaito hadisi yake cewa Annabi ya ce dukkan abin da ke bugarwa to giya ne. Haka nan kuma dukkan abin da yake mai bugarwa wannan giyar to haramun ne, Allah maɗaukakin sarki ya haramta. Annabi ya ce duk mutumin da ya sha giya a nan duniya, sa'an nan har ya mutu yana shan wannan giyar bai tuba ba, to ba zai samu shan giyar aljanna ba. Ba zai samu shan giyar aljanna ba, Allah tsare mu. Ya ku ƴan uwa, mu san cewa abin da ake kiransa giya, dukkan abin da zai gusar da hankalin ɗan adam, sawa'un wannan abin ya kasance ɗanyen abu ne ko busasshe ko abin shi ne ko abin sha ne, in dai zai gusar da hankalin ɗan adam, to wannan abin yana daga cikin jinsin ababen da ake kiransu giya. Don haka duk abin da yake yana kawo maye to yana daga cikin jinsi na giya. Abi Sa'id al-Khudri ya rawaito hadisi daga manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah madaukakin sarki bai karɓan sallar mutumin da ya sha giya matuƙar wani abu na wannan giyar yana nan yana wanzuwa a cikin jikinsa. A wata riwayar Annabi ya ce duk mutumin da ya sha giya Allah ba zai karɓi sallarsa ba, ba zai karɓi wani abu na aikinsa ba. Wanda ko ya bugu da wannan shan giya, sallarsa ta tsawon kwana 40 Allah maɗaukakin sarki ba zai karɓe ta ba. Wato, idan mutum ya sha abin da ke bugarwa, alhalin bai bugu ba, to ba za a karɓi ibadarsa na lokacin da ya sha wannan abu matuƙar wannan abu yana nan yana wanzuwa a cikin jikinsa. Idan har ya sha ya bugu, to sai ya zauna tsawon kwana 40 ba a karɓi sallarsa ba. To da Allah, idan mutum ya mutu a cikin tsawon waɗannan kwanaki 40, menene makomarsa a wurin Ubangiji subhanahu wataala? Don haka ‘yan uwa, mu yi hattara, mu nisanci abubuwa da waɗanda suke na sabon Allah a kowane lokaci. Annabi ya ce duk mutumin da ya tuba daga shan giya, sa'an nan ya sake dawowa, to lallai ya zama wajibi akan Allah subhanahu wataala ya ɗanɗana masa azaba ranar gobe ƙiyama, a shayar da shi narkakken dalma na cikin wutan jahannama. Allah tsare mu. Abdullahi ibn Abbas yake cewa na ji manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato mala'ika Jibril ya zo min, inji manzo sallallahu alaihi wasallam. Yace mala'ika Jibril da ya zo sai yake cewa ya kai Muhammad, lalle kasancewa Allah maɗaukakin sarki ya tsine wa giya ita karan kanta, sa'an nan kuma Allah ya tsine wa mai sarrafa giya, mai dafa wannan giyar, Allah ya tsine masa. Haka nan Allah ya tsine wa wanda ya ba da aikin a dafa wannan giyar. Allah ya tsine wa mai sai da giya, Allah ya tsine wa mai sayanta. Allah ya tsine wa mai shan giya. Haka nan Allah maɗaukakin sarki ya tsine wa mai karɓan kuɗin giya, da wanda yake jidan wannan giyar ya ɗauke ta a kansa ko a kan abin hawansa, Allah ya tsine wa wannan mutumin. Da wanda za a jidi wannan giyan a kai masa gaba ɗaya, Allah Maɗaukakin Sarki ya tsine musu. Da wanda zai zuba wannan giyar a cikin kofuna a sha, da wanda yake shan gaba ɗaya, Allah Maɗaukakin Sarki ya tsine musu albarka. Allah ya tsare mu. Don haka ma sabida wato hatsarin giya, shi yasa addinin Musulunci ya haramta hatta mashaya giya idan suka yi rashin lafiya ba za a je a gaishe su ba. Ku duba iri ladan da ke tattare da ka je ka gaida mara lafiya. Amma addinin Musulunci ya ce idan wannan mutumin mashayin giya ne, ko da ya yi rashin lafiya, haramun ne ka je ka gaida wannan mashayin giya. Addinin Musulunci ya haramta zama da masu shan giya, ba za a yi sallama a kansu ba, saboda shi mai shan giya fasiki ne, la'ananne ne, Allah ya riga da ya tsine masa. Ba amfanin ka je ka yi sallama akan wanda yake tsinanne, ba amfanin ka zauna da wanda yake la'ananne, ba amfanin ka je ka gaida la'ananne ko da ya yi rashin lafiya. Allah tsare mu. Amma tare da irin wannan alƙawari na narkon azaba da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada wa wa'annan mutane, za ka ga a yau mutum musulmi ne, yana da'awar musulunci, amma za ka tarar da a cikin ɗakinsa ko a cikin firijinsa ko a wurin ajiyansa za ka ga ya cika giya, ba komai ba sai dai ya rinƙa kwankwaɗan wannan giyar. Allah ya tsare mu. To wannan me ke nunawa? Hakan yana nuna cewa wannan mutumin ya halatta shan wannan giyar. Ko da a shar'ance bai halatta ba dai a aikace ya halatta. Saboda a duk lokacin da ka ɗauko abin da Allah ya haramta, ka yi mu'amala da shi kamar yadda kake mu'amala da abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya halatta maka, to yana hakan ke nuna cewa ka halatta wannan abun a aikace. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce za a tarar da waɗansu mutane a cikin al'ummata suna halatta mutuncin bayin Allah waɗanda suke ‘ya'ya su maida su bayi, suna halatta sa tufafi na hariri, hakan nan suna halatta shan giya, za ka tarar da su kuma suna halatta kiɗe-kiɗe da raye-raye a cikin al'umma. Allah tsare mu. An rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada ku rinƙa zama da mashaya giya, kada ku je ku gaida mara lafiyansu, sa'an nan kuma kada ku halarci jana'izarsu. Shi mai shan giya ranar gobe ƙiyama zai zo yana da baƙin fuska, sa'an nan kuma za a janyo harshensa, sai an kwantar da wannan harshen akan ƙirjinsa. Wato, yawunsa da majina za su rinƙa zubowa ta yadda duk wanda ya ga wannan mutumin yana ƙyamatarsa. Duk wanda ya ga wannan mutumin ya san sana'arsa a duniya shan giya ne. Don haka, wato, kada mu bambanta tsakanin giya wanda aka dafa ta, ko da da dibino ne, ko da da inabi ne, ko ta dawa, ko ta wake, dukkan nau'uka na giya duk haramun ne. Wanda ake sha a ƙwarya kamar burkutu, da wanda ake sa a kwalabe, dukkan waɗannan nau'uka ne na giya. Haka nan abubuwan da ake sha ya kawo maye waɗanda suke na hayaƙi, da ƙwayoyin da ake haɗayewa gaba ɗaya suna daga cikin jinsi na abin da ake kiransa giya. Da haka matasanmu a yau da yawa sun faɗa a cikin waɗannan munanan ɗabi'u, munanan halaye, shaiɗan ya rinjaye su, za ka tarar da su ba kunya ba tsoron Allah. Wato, musulmai Hausawa, Hausa Fulani waɗanda za ka gansu iyaye da kakanni duk musulmai ne, amma za ka gansu ba su da wata sana'a sai shaye-shaye, sai kuma sai da wannan kayan maye. Akwai gurare da yawa idan ka biyo da motarka ko tsakar rana ne za ka ga suna ƙoƙarin su miƙo maka wa'annan kayayyakin maye. Duk wanda ya zo ya tsaya wannan gurin sun ɗauke shi mai kayan maye ne, mai shan maye ne, da haka za su yi ƙoƙari su saida masa. Idan suka ga yana da siffa Ta mutanen kirki sai ka ji suna cewa a to ai wannan akramakallahu ne. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana waɗanda suke waɗannan sana'o'in, kuɗin da suke samu an tsine wannan kuɗin, an tsine wa sana'arsu, an tsine musu suma waɗanda suke zuwa suna saya su ma an tsine musu. Waɗanda suke sarrafa waɗannan kayayyakin mayen a duk inda suke a cikin ƙasan nan ko a wajen ƙasan nan gaba ɗaya, Allah ya riga da ya tsine musu albarka. To duk sana'ar da ka ɗauko ko idan Allah ya tsine wannan sana'ar albarka, ba za ka taɓa samun alkhairi a cikin wannan sana'ar ba. Mu san cewa Allah Maɗaukakin Sarki bai haramta mana wa'annan ababe ba sai don samun lafiyarmu da zaman lafiyarmu da kwanciyar hankalinmu da samun albarka a tsakankaninmu. Matuƙar ko muka kama wa'annan ababe muna tasarrufi da su, alhalin ko Allah ya haramta mana, to lalle dole bala'o'i da musibu su rinƙa faɗo mana a kowane lokaci a cikin rayuwarmu. Shi yasa idan ka ga bala'o'in da suke faruwa a nan ƙasar a yau, ka duba yawan nau'uka na sabon Allah da ake yi, sai ka rasa gane wani nau'i na sabon Allah ne ya kawo mana wa'annan bala'o'i, saboda ayyukan sabon Allah sun Allah ya yawaita su, suna nan ana aikatawa a kowane ɓangare ka ɗauko, ana nan ana aikata sabon Allah. Kuma ko bala'o'i dole su rinƙa faɗo mana. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Da haka mu yi iya ƙoƙari mu ƙaurace wa'annan abubuwa waɗanda suke masu bugarwa. Matasan mu ayi hattara, ayi hattara, a kiyaye kada a rinƙa biyayya ga waswasi na Iblis. Iblis ki yake sanya mana wannan waswasi. Za a sha a ji daɗi, mutum zai ji kamar yana tafiya a sama. To wannan duk waswasi ne na Iblis. Abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya halatta mana sun wadashe mu. Idan wa'annan ba su wadashe mu ba, wa'annan abubuwan da Allah ya haramta ko ba za su wadashe mu ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gane. Abinda muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskure Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Marasa lafiya mu waɗanda suke gidaje da asibitoci muna musu addu'a Allah subhanahu wataala ya ba su lafiya. Mu kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mana lafiya. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah subhanahu wataala ya gafarta musu. Mu kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu shiga da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا عذاب الآخرة. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.